Talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a yau, shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, inda shirin kan baiwa 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsare, inda kuma magoya bayan 'yan takarkare sukan shigo domin tallata iyayen gidajen nasu da kuma tafiyarsu da kuma manufofinsu da ma tsare-tsarensu. Shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da shafi tsaro, tattalin arziki, siyasa da dai sauransu. Shirin kan gaito ƙwararru masana harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum domin yi mana fashin baki kan batutuwan da muka tattaro. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin. A yau shirin ya karɓi bakoncin Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, kuma wanda yake dan jarida, marubuci, kuma mamallakin kamfanin jaridar ta Dillaliya da ake wallafa ta a jihar Kaduna. Kana masani ne akan tarihi kuma malami ne na addinin Islama, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma shugaban ƙungiyar ta fafutukar wato wayar da kan 'yan ƙasa dangane da abin da ya shafi wato a samar da shugabanci na gari da kuma tabbatar da demokuraɗiyya a faɗin Najeriya. Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, barka da shigowa cikin shirin.
Masha Allah, Malam Abdul Fatah, barkamu da sake saduwa.
To alhamdulillahi, daga cikin muhimman batutuwan da za mu tattauna akwai batu na cikin gida, kana kuma idan lokaci ya samu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toya wasu sassa na duniya, musamman Gabas ta Tsakiya, inda za mu je mu kalli shin wannan sulhu da ake ta yarjejeniya tsakanin ƙasar Iran da kuma wato a ƙasar Amurka da kuma Isra'ila hada da Lebanon, wanda ake zama a ƙasar Switzerland, wadda tuni a wato mai magana da yawun ita wato ƙasar ta Iran ya wallafa wasu bayanai a shafinsa na ganin cewar har ma an saki wasu kadarori na ita Iran din da kuma buɗe mata wani mashiga da dai mata, wanda ake ganin cewar kaman wannan sulhu din zai haifar da ɗa mai ido ba kaman waɗanda aka gani a baya ba. Bari mu fara yaye kallabin shirin da batun magana harkar tsaro da ta ci ta cinyewa a Najeriya, wadda mun jima muna tattaunawa a wannan dandali na mu na shirin siyasa. Muna tattauna irin waɗannan batutuwa ba don kuma ba sai don yin magana da kuma jawo hankalin mahukunta da kuma wato a yin lalube domin warwaro wato a zaren dangane da wato lalubo zaren domin ganin cewa an ɗauki matakan da suka dace, wanda kuma hakan ba zai hana mu ci gaba da yin magana akan shi wannan harkar tsaro da take ci take ci ba take cinyewa ba. Zuwa yanzu bari mu kalli sha'anin tsaro da kuma yadda aka kashe wasu manyan mutane a makonnin da suka gabata, musamman shi janar ɗin soja wato Janar Rabe, da kuma mu kalli kudancin Najeriya, bayyanar shi wato Sunday Igboho, wanda a kwanakin baya aka neme shi ruwa a jallo, wadda ya yi gudun hijira ya bar ma Najeriya ya tsallaka wato iyaka da dai makamantansu. Malam Ibrahim Gamawa, kun gajiya ku masana tarihi ne, kuna kallon batutuwa, ya kalli wannan a mahanga na zamanin da ake tafiya, sannan kuma wasu dabaru ne ya kamata a canza domin ganin cewar an dawo da ƙasar kar turbar zaman lafiya?
Na farko, Malam Abdul Fatah, za a lura da wato mulkin mallaka wato na biyu da an yi ɗaya wanda aka zo da ƙarfi, da ƙarfin tuwo aka rurrufe ƙasashen Afirka. Wato a samu masarauta a kashe shugabanta, a kore shi, wani ma a kashe shi, a kwashe bayi a tafi da su. To yanzu tsarin ya canja, ita duniya yanzu ta zamanto wato kamar ƙauye ƙarami ne haka nan. Abin da suka yi a da yana da wuya su sake yin sa, amma kuma yanzu dole a bullo mana ta fiskoki daban-daban. Fiskoki na tada fitintunu a cikin ƙasashen Afirka, wato a yi ƙoƙari a cucusa jama'a, a cucusa waɗansu ɓata gari domin a musu alƙawura cewa za a biya su bayan sun yi kaza, ko kuma a riƙa biyan nasu amma wata rana su ma a gama da su. Wannan tun bayan September 11, to waɗannan abubuwa ne da aka sa su a gaba, ba kuma zargi ba ne. Trump a wancan karon, ba wannan na biyu ba, ya yi makabalan gaya ma Amerikawa abin da zai musu a baya, kuma hata Amerika su gane wane ne ya fi cancanta a cikinsu, da shi da Madam Clinton. A lokacin har nuna ta yana cewa ku ne kuka kawo ƙungiyoyin ta'addanci a duniya. Kuma ka tuna tun zamanin Reagan, tun Taliban ma ba su zama wani abu ba, an kwashe su wata rana, tsofinsu da gemmansu da kuma dangalallun wandunansu aka kai su cikin White House. Har shi wannan yake ci Reagan yake cewa wannan alami ne su Na rayuwar da aka yi ta shekara da shekaru aru-aru na zamanin da. To kaga daga baya sai aka yi ta yi musu abin da ya kamata ya dace, aka yada kuma aka ga wace aƙida ce ta yi daidai da irin wannan. Da an yi ƙoƙari a yi a Egypt lokacin da aka kafa Ikhwanul Musulmin, wanda Birtaniya ne ta kafa wannan. To amma in hankali ya tashi a Egypt, yan lele za ta taɓu, wato Isra'ila kenan. To kaga sai aka ɗauko abin aka maida shi inda ya fito a Saudi Arabia. Daga nan kuma abin ya bazu, aka yi ta amfani da mutane irin su Usama bin Laden, aka zo Alka'ida, aka yi wannan, aka yi wancan, aka yi wannan. Falasɗinawa ma aka yi ƙoƙarin a maida su kama haka. To amma da yake Isra'ila ba ta ganin zare sai ta tsinka, saboda haka aka shawo kan wannan abu. To yanzu an kafa ƙungiyoyi, mu makon mun samu kasan, wato Boko Haram kenan. Boko Haram muka fara samu yaran da muka sani waɗanda da can suke cikin mu, su ne suka zo suka rikide suka zama wannan, suka ari aƙidu irin na abin da su Sayyidul Qutb suka ƙaddamar na cewa dole ne a hukunci da Ƙur'ani, kaza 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 da sauransu. Duk wata hukuma wanda ba ta musulunci ba hukuma ce kafira wanda ya kamata a yi mata bara'a. Kuma har suka shiga kashe-kashe suka fara, sannan kuma aka yi ƙoƙari aka haɗa su da mutanen gari. Sannan kuma abin sai ya zamanto kaman musulmi wasu wasu suka zamanto abokanan gaba. To wannan haka ake samu a dukkan wata wa'insu ƙasashe. Amma fa wannan ba a yi haka ba sai da aka kafa waɗansu ƙungiyoyi masu yan takfiri, suka yi ta kafurta mutane. Don dama asalin ka kafurta mutum, ka ce kafiri ne, alhali yana sallah, yana azumi, yana zakka da sauransu, to dama domin a nan gaba, ko ka gane ko ba gane ba, domin a halastar maka da jinin mutumin ne. Tunda dama kana ganin sa ba a musulmi ba, so saboda haka za ka iya kashe shi. To waɗannan su ne matsalolin da suke damun musulmi a yau a faɗin duniya. Su ake kaiwa su yi wa musulmi yan uwansu abin da ko kirkeji ba zai iya wa ɗan uwan nasa ba. To yanzu sai abin ya shigo Najeriya. To da ya shigo Najeriya kuma aka sake samun wani shugaba da su 'yan Najeriya suke ga kamar zai fidda su daga wannan matsala, wato Janar Muhammadu Buhari. Balma a zamaninsa kuma sai inda bata kama wuta ba sai ta kama wuta ta wani salo daban, wato kaman arewa maso yamma kenan.
Maso yamma.
To kaga ita kuma Boko Haram bata zo mata ba, a sai mene, sai Sai ta'addanci, banditry za mu ce mashi.
arewa maso gabas. Na'am, fashin daji.
Yawa, shi kuma sai ya bayyana. To kaga yanzu faduwan bata gaza riba ba tsakanin su biyun, wanne ne fi ta'addanci, wanne ne fi munana al'amuransa? Wato wancan tuta yake da shi irin wanda ISIS take da shi, wannan kuma ba shi da tuta, bai da abu, amma da yake ya tashi a cikin da'ira ta musulunci, in zai magana ya ce "Bismillahir rahmanir rahim", in zai kisa ya ce "Allahu akbar". To kaga shi ma ya koya, amma la'alla shi ɗan iliminsa ɗan ƙaramin ilimi ne, bai san ɓarnan da zai yi ba. To sabili da haka lokaci ne ya zo na haka ya gudana. Sa'an nan kuma su sojojinmu, kamar yadda muka ci gaba da faɗa kowane lokacin, lallai suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu. To amma masu yana amfanan yammacin duniya ta wani fuska, yana amfanan masu mulki ta wani fuska, kuma yana amfanan su sojojin da jami'an tsaro da ake turawa. Domin ka tuna zamanin Shagari da aka karɓi mulki, da suka miƙa mulki wa farar hula, kenan aka ce su koma bariki su ta zaman su kawai, su ta aikin da ya shafi soja, su jira ko ta kwana, don saboda dama amfanin su sai in wani ya kawo mana hari na su je su abuna. To amma da aka jima haka din bata faru ba, to kaga sai kuma abin da zai faru ya faru, suka yi tunani, suka zo suka gusar da demokuraɗiyyar da dama da kyar suka ba da, wato don duniya ta sa musu idanu a wancan lokacin suka ba da ita. To amma yanzu da aka sake zuwa karo na farko, wanda ya fara karɓa a 1999, wato tsohon soja ne, in ka tuna, Janar Obasanjo. To kuma ya san da irin wannan matsala a lokacin, shi ya mika mulki kuma yaran su suka ƙwace wannan mulki din, ko ba gane ba? Suka to daga baya kuma sai kuma kanin tsohon shugaban kasan Obasanjo shi ma sai karɓa. Kaga shi ma bai wuce shekara 2, amma daga nan sai a nan ne aka kafa sanwan yin waɗannan fitintunu waɗanda suka bullo ta Boko Haram ɗin da sauransu. To kaga yanzu Shi kowane shugaba yanzu in ya hau nan gaba yana tunanin in ya ajiye su a bariki ba sa aikin komai, me zai faru? Saboda haka ake yi wa maganin wannan, ake wannan abun cin, wato kamar cin kwan makauniya, a ɗan taɓa a ajiye.
A ajiye.
Yawwa, to haka nan. Amma kuma dai alhamdulillah abun bai shigo cikin garin Abuja ba, abun bai shiga cikin garin Kano, abun bai shiga manya-manyan birane ba. Abun ya tsaya a daji, sai dai kuma kamar birnin Maiduguri, a cikin garin Maiduguri din, to kaga yanzu an kakkaɓe hannayensu. To kuma da Trump ya zo, sai muke tsammanin tun da ya dakatar da waɗansu ƙungiyoyi masu ba da agaji, wanda kuma yatsunmu suna nuna cewa lalle waɗannan mutane suna cikin masu ingiza wannan wutar. To amma duk da haka sai muka ga cewa la'alla abin da ke hannunsu bai ƙare ba. La'alla shi ma Trump ya ga babu su ba kanta, dole ko da ba zai taimaka kamar yadda gwamnatin ta taimaka ba, to shi ma ya kamata ya taimaka ta ƙarƙashin ƙasa. Sannan bayan Trump kuma ga France. Ita ma France muna nuna yatsan zargi a kanta. So za a ci gaba da ganin wannan matsala. Kuma ya kamata su 'yan Najeriya su gane kowa suka kawo haka zai fuskanci wannan matsala. Lokacin gwaninsu Buhari da ya ma alƙawulla fiye da shurin masaki, ya ce ma har in abu ya daidaita ba zai mai da uniform ya tafi Borno ya je ya ga ƙarshen abun, kaga sai ma abun ya ƙara ƙarawa. Saboda haka in kamar wani yanzu na sukan Tinubu akan wani al'amari, to ya tuna in ma ka kawo wani abun haka zai ci gaba. Ka ɗauke shi abu ne wanda ke jiran lokacinsa ya tafi. Idan duniyan ta canja salo, a wannan abu ya zama ƙauyenci a yammacin a duniya, ya dawo ma duniya wani sabon abu, wani wato abu na ƙazanta, kamar yadda sai da bayi ya zama musu ƙazanta, to wannan za a daina. Ko kuma ita Afirkan a samu wani canji, wato a samu shugabannin da su ba za su miƙa wa yammacin duniya a yawa, domin wani abin da Turawa suka yi na samun ƙasan nan ya fara tun zamanin soja ne. Yau ya fara tun zamanin soja, nan ne suka fara faɗan me za a yi kuma a yi ɗin dole. A nan ne aka fara zamanin Babangida aka fara ɗauko chemicals, aka kai wani ƙauye na Wuri, aka je aka binne, wanda yanzu inda za ka koma ka je ka ga wajen tayi tsiro ma bai fita a wajen kenan. Yawwa, kuma a zamaninsa. Kuma daga nan kuma dai wanda kuma daga baya aka samu ya dan ce musu a'a shine Janar Sani Abacha. To kaga shi ma kuma ga abin da ya faru da shi, kuma ana ganin cewa ba wai mutuwa ce ta Allah da Annabi ba ne ta kashe shi, ko ba gane ba. Sannan su kuma yammacin duniya suna da rekod na kashe shugabannin Afirka da daman su, ga sunan su Patrick Lumumba, su Thomas Sankara, duka ga sunan suna da yawan gaske. Su saboda haka in yanzu san kamar yadda yanzu da za mu yi zaɓe, wani yana amfani da rashin tsaro wai ya zama shine wani dalili na cewa ba zai zaɓi shugaban da yake kai ba. To lallai akwai abin damuwa. Yana neman abin da ko ya kawo wani ba zai samu ba. Da tsaron nan, rashin tsaro ɗin nan, da kuɗin mai. To rashin tsaro duk wanda ya hau sai dai ɓarɓashinsa, amma ba za a rasa shi gaba ɗayansa ba.
Wataƙila ko wani abun ya ƙaru fiye da da.
Ko ma kuma ya ƙaru. Kaga lokacin Buhari da ya karɓa daga wajen Jonathan, kaga sai wani abu ya ƙaru.
Kwarai da gaske.
Kaga yanzu akwai yankunan Najeriya da ba su kama wuta ba, amma da wani ya zo kuma sai su kama wuta su ma.
Kwarai da gaske.
Hakanan kuma kuɗin mai, ƙarin kuɗin mai. Dukkan shugabannin Najeriya masu neman shugabancin Najeriya nan sai da suka alƙawari za su ƙara kuɗin mai.
An yi haka a yaƙin neman zaɓe.
Dukkaninsu, duk dai waɗanda aka san sun isa ɗin ana tsammance mu za su ci zaɓe, sai da suka yi alƙawari. Saboda haka yanzu ne shi ɗan siyasa za a zauna a yi abu da shi, ko hotonsa ka gani yana yi, in ya ga dama zai fito ya ce maka a'a ba tare da shi aka ba. Amma yanzu kar a zargi Tinubu, kusan kowannen su hakan kawai.
To akramakallahu, menene ra'ayinka kan wanda suke zargin ita wannan gwamnati da kasa wajen magance harkar matsalar tsaro? Wadda dama tambaya ce mai zaman kanta, duk da ma dai na ji ka faro ta dai.
An yi wa Buhari tun farko, a'a ko ba gane ba. Buhari shi ma an masa har ya tafi. Saboda haka duk wanda ya zo za a ga abin kasa abin da ba zai kare ba. Shi ɗan Najeriya yana so ya ga abin ya kare. To kuma da wuya kuma ya kare ɗin. Na farko kuma babu gwamnati, babu wani shugaba a ko'ina a duniya da zai so ya ga ƙasarsa tana cikin tashin hankali. Kaga wannan ba na sayarwa ba ne ya gagari Kundila, kamar yadda ake faɗa a Kano. An ce shi Kundilan nan wani ɗan kasuwa ne mai saye da sayarwa. An ce ko warin takalmi ɗaya ka kawo masa to zai saya, don ya san wari ɗayan zai taho. To amma maganinsa, don duk abin da ka kawo masa zai siya, to sai dai ka ce ba na sayarwa ba ne kawai.
To shi ne aka cewa ba na sayarwa ba ne.
Ya gagari kwandila.
Yawwa, to abin ya gagari kwandila. Duk wanda zai gaya maka zai ce maka akwai hannun ƙasashen duniya a cikin wani al'amari, manya-manyan ƙasashe.
To yanzu akwai wani abu da za a yi, misali ko da ba a magance harkar tsaro nan ba, a samu sassauci na irin barna da ta'addanci da ake ta a ƙasar nan?
A na farko akwai wani abin da muka yi ta faɗa tun zamanin Buhari, da za a gwada shi aka ko zai ba da wata 'yan natija. Misali, duk lokacin da aka canza jami'an service chiefs na hadda na 'yan sanda, to a ce shi shugaban soja, tun da yanzu ba a hannun 'yan sanda al'amarin yake ba, a DSS su ma suna daga ciki domin suna ba da sirri.
Bayanai.
A bayanai na sirri. To a ce to in fa ba a gama da wannan ba, na ba ku shekara guda, in ba a gama da al'amarin nan ba, to shikenan zan sauke su ko in kawo waɗansu mutane. To kaga wannan ba mu gwada ba. Duk da yake mun san ko wannan din ma da a ce shugaba zai irin wannan barazana, a ga kashi 80 ya kau. To kaga dai atlant don babu ƙasan da ba ta fama da ta'addanci a duk faɗin duniya, komin tsaronta, kuma yana zuwa mata ta fuskaci daban-daban ne.
Babu
In ba za a iya turo waɗansu mercenaries daga waɗansu ƙasashe ba, to 'yan cikin gidan shan shaye-shaye da sauransu yana iya zama da su 'yan ta'adda. Misali, akwai wata shekara a Amerika wani yaro ana ce masa Timothy McVeigh, kawai ya saƙa ma kansa cewa wani flat, wani hawa 10, ya je samu nakiyoyi ya sa a cikin mota, ya zo ya ajiye ta a ƙasan gidan, kawai abin ya fashe.
Tarwatse.
Gaba ɗaya gidan ya rushe.
Subhanallah.
Domin har yanzu ba a sa wa wani wanda ba musulmi ba ɗan ta'adda. Ta'addanci sun naɗa yana kan musulmi ne kawai. Kaga Timothy aka zo aka kashe shi. So har yanzu din wani yaro ma za ga ya ɗauki bindiga kawai ya je ya harbe jama'a.
Kan mai uwa jawabi.
Ya ƙwarai. To kaga kenan ta'addanci yana kowace ƙasa ana samun irinsa. Amma mu da ake samu daga Afirka ɗin, kaga mutane yanzu mu da yake mu Fulani mukan ji Fulatancin waɗansu su ba irin Fulatancin da muka sani ba ne. Domin laza na Fulatanci kashi uku ne a Najeriya kawai: irin Fulatancin Adamawa da Fulatancin 'Yan Lema. Sannan kuma da Fulatancin Sokoto, shi ake a Gombe, shi ake a Dukku, shi ake a Gamawa, shi ake a Hadeja, dukansu. So saboda haka in baka ji ɗaya daga cikin waɗannan guda ukun ba, To ka san cewa wannan bakon haure ne.
to kai bakon haure.
Sannan kuma aka yi rashin sa'a da Amerika ba za ta tsira ba, don ta tun zamanin Abacha take ba da lokaci cewa Najeriya za ta wargaje nan da shekara kaza. To abin ya gagara. To yanzu kuma sai aka ga cewa ko ta wargaje din tsanani, in ka ce ta wargaje sai a ce to kasan Ibo su tafi da nasu, Yaraba su tafi da nasu, Arewa su tafi da nasu. Sai nan ma aka ga wanne ne wani abu ya haɗa su sosai suka zama uwa ɗaya ba ɗaya, sai a ce Hausa da Fulani. To kaga nan ma an kafa ƙungiyoyin ɓata tsakanin Hausa da Fulani. Ran za ga ƙungiyoyi da dama, wannan ya fito ce shi Hausa zalla ne, shi kaza, shi kaza, alhali duk ana kafa sanwa ne wacce za ta ba da abinci nan da shekaru masu zuwa. Kaga kenan ko arewan an raba ta ko Najeriya ta rabu, Allah sauƙaƙe, za ga arewa za ta samu problem.
Ajiyo a wasu gajerun bidiyoyi da shi Bello Turji yake ta wallafa a shafin sada zumunta, yana cewa Najeriya ta zaɓi sulhu na zaman lafiya ko kuma dai a cewa da harkar ta'addanci. Shi me waɗannan kalamai suke nufi?
Wannan kalamai suna nufin cewa an yi sakaci da shi har ya zama wani abu daban.
Na'am, zai iya ba da umarni ma gwamnatin
Zai iya ba da umarni, zai iya ba da umarni ma gwamnati. Shi yasa muke ta tunani cewa dole akwai hannayen waɗansu wayanda ba mu iya ganin su amma suna nan. Me ma aka yi zama dajin Sokoto da na Kebbi ɗin nan da Zamfara, ko ba gane ba inda gaskiya ke. Amma wanda ya shiga ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Me yasa shugaba da Buhari na nan da sai mu tambaye shi, me yasa ka kasa magance wannan al'amari? Me yasa ka tafi Zamfara campaign, maimakon ka ce zan magance muku ta'addanci, sai ka ce a yi noma alabashi a ci gaba da faɗa? Ko ba gane ba?
Na'am.
Jonathan ya fito, shi Jonathan ya ɗan yi maganganu kaɗan, ya ce akwai Boko Haram a cikin ko'ina. Shi bai san su Bello Turji ba, bai san irin wannan ta'addancin ba. To shi ya ce abin kamar ya nuna abin ya gagare shi, wanda ma yake ofishinsa ma akwai 'yan Boko Haram kamar yadda yake faɗa. Ya zama haka, ya zama ba haka ba. To amma da Buhari yana raye da sai mu tambaye shi, me yasa ka kasa magance wani abu? Ka zo ka tar da shi ne, ka gada ne, me yasa ka kasa? Kuma kai janar ne a soja, ko ba gane ba? To da la'alla inda ya rayu ya rubuta littafin, in fa zai iya, domin ka tuna lokacin da ya ci zaɓe, kafin a rantsar da shi da ya je Amerika, maganganun da ya faɗa ba daɗi. Ya ce ba don taimakon Amerika ba da bai ci zaɓe ba.
Ko bai gode wa inda suka zaɓe shi ba. Kuma tun zamani tun da aka fa Najeriya ba a ji wanda ya farin jinin siyasa kamar sa ba. Amma daga baya shi kaɗai ne kuma shugaban da a arewa, domin lokacin da Janar Sani Abacha ya mutu a an yi an fito ana rawa, ana kiɗa, ana guda a ƙasan Yarbawa, ko ba gane ba. Amma shi kaɗai ne ɗan arewa da ya shugabanci kuma ya sauka, kuma aka ji ya koma ga Allah, kuma aka fito ana buge-bugen garwa kamar lokacin tace. To kaga shi da ya rayu ya rubuta littafinsa da kansa. To kaga da sai musamman ya dalili.
Me za ka iya cewa kan waɗanda suke fafutukar ganin cewar an canza gwamnatin na a 2027 saboda matsalolin tsaro? Shin haka su za ta cimma, za ta kai ga wani ɗinsu?
To bari mu yi fashin baki akan wannan. Na farko, shi ɗan siyasa, ko abokin takararsa na yin abin kirki, zai nuna ba abin kirki ke ba, zai nuna shi idan ya hau zai yi fiye da wannan.
Ɗabi'a su ce.
Ɗabi'a su ce. Shi ɗan siyasa baya yaba wanda ba shi ba. Shi kullum bani ne, shi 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 kawai. To amma yanzu bari mu sa abun a faifayi, mu masa fiɗa irin ta sarkin fawa, mu ga yadda za mu samu kan abun. Mun yi alkawura kamar guda biyu mun karya wa mutane biyu. Mun karya alkawari tsakaninmu da Ibo, mun karya tsakaninmu da 'yan Niger Delta. Ka haɗa su waje guda. Sannan mun saba, za a ce.
An saba alkawari.
Yawwa, kaga kenan wayanda suka rage mana sunan Yarabawa. Duk da manyan arewa ba san Buhari, amma shi ya je shi tilo, ya je ya haɗa kafa da Yarabawa, ya je wannan yarjejeniya.
Ya haɗaka da su.
Ya haɗaka da su. To kaga su ba mu saba musu ba. Su Ibo suna nan suna jiran mu, duk ranar da mulki ya dawo hannunsu sun san ko mu wane ne.
Za su rama ramuwar gayya.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. La'alla ran da suka tashi miƙa mulki su miƙa ma minority ɗinmu, wanda kuma dama an riga an haɗa mu faɗa da su. Ka gane wannan? Za su biya bashin da muka ci kenan. Idan muka koma Niger Delta, su ma abin da muka yi wa ɗansu Jonathan, shi ma la'alla duk ranar da muka abin nan ba mu ce har ƙasar nan ta ƙare ba, amma mun ci bashi kuma za mu biya bashin.
Suka hau.
Yarabawa ne ba mu ci musu bashi ba. Mun ci musu bashi kai, ba mu saba alkawari ba, ba mu ƙi biyan su ba. Su Buhari ya je ya haɗa ka da su, kuma duk wanda ya san Buhari, in ba wanda yake amfana a ƙarƙashinsa ba, ya san shi ne ya kafa tushen waɗansu daga cikin fitattunun da muke fama da su, banda Boko Haram.
To ta yaya amma?
Cire tallafin mai. Zahirin gaskiya, wanda suka san tattalin arzikin ƙasar nan sun san ya cire mai, ya ce to amma wannan zai fara aiki bayan wata 6. Ka san fullo na gambo, ka sha ruwa ka binne rijiya. Sai ya bar wa Tinubu wannan masifa ɗin, wanda duk wanda ka kawo sai ya cire tallafin man nan.
Kuma sai ya yi fama da waɗannan matsaloli.
Ya ƙwarai da gaske, an cire tallafin mai ne za a fuskanci waɗannan al'amura. So na farko, yan arewa su sani cewa duk wanda suka kawo ba zai dawo da tallafin mai ba, ko ya gaya musu ƙarya ke. Inda yanda aka gina tattalin arzikin ƙasar nan da aikace-aikace da ake a bisa ƙarin kuɗin mai ɗin. Ko ba gane ba?
Na'am.
In ko kace ba haka ba, to akwai ayyuka da yawa da za a soke su, wanda za a ga an soke su. Dan arewa ne zai yi mulkin, kuma za ka ga bai da kuɗin da zai wani aiki. Kaga wannan? Na biyu kuma, duk wanda ka dawo da shi yanzu, in dai dan arewa ne, to an saba ma Yaraba su ma alkawarinsu. Su sun yi jimuri, sun jure ma Buhari duk abin da ya musu shekara 8 ɗin nan, suka jure masa. Amma idan mun kasa juriya, mu ɗauka yanzu, ka san an so a hana Tinubu tsayawa ko? Amma don ƙwarewarsa wajen siyasa ya hau, ko ana so ko ba a so. Har a Abeokuta ya ce Emi lokan ni lokaci na ne. To ina ga yanzu da yake mulki? Abin da muke gudu shine ya dawo. Kaga yanzu shi ke da INEC, shi ke da 'yan sanda, shi ke, ba wai zai gaya musu abin da suke so, amma shi ya naɗa su a lokacin da ba ɗaya da ya naɗa. Bai naɗa shugaban soja ba, bai naɗa shugaban navy, bai naɗa shugaban air force ba, bai naɗa shugaban 'yan sanda ba, bai naɗa shugaban INEC ba.
Ya ce lokacinsa Ne.
To yanzu fa shi ke da su. Kaga wannan?
Na'am.
Abin da muke gudu shine ya zo ya ci zaɓe ta kowane hanya, ya zama ba tare da mu ba.
Ba tare da arewa ba.
Eh, A idan ya ɗauki Middle Belt, ai ka san dama tun zamanin Awolowo aka nemi a raba mu da Middle Belt. Abin da ake cewa Middle Belt.
Na'am.
Babu ita a rubuce, amma iya wannan. To idan aka yi wannan gwamnatin muka nuna zahirin mu ya kuma yi babu mu. Dole ne kaga dama ba mu bin sa bashi. Ai kana bin wanda ka zaɓa bashin ƙuri'a ne ko?
Ƙwarai.
Na zaɓe ka ne na kai ka, to ban kai ka ba.
Ba bashi a tsakaninmu.
Babu. Eh, zai ce Najeriya ce, ko ba gane ba?
Gwamnati.
Eh, in akwai hanya zai yi muku, don dama hanya ai ta kowa ce.
Na'am.
Hanyar da take garin Gombe bai hana kuma ɗan Kalaba ya zo ya bi ta ba da mota. Kai ma kuma hanyar da take Kalaba, kai a matsayinka da ɗan Gombe za ka je kai. In aka yi hanya, kar ma ka damu wai an yi ta a wani waje, an yi mana ne gaba ɗaya. Ba tollgate da ake za a ce kai in ɗan arewa ne sai ka biya, ko kuma a nan arewa a ce in shi ɗan arewa ne sai ya biya, ko ba gane ba?
Na'am, Eh.
A ɗan kudu sai ya biya. To in yanzu muka ce za mu gwabza a yi cancaran cas, shi kuma wannan ya ci ko da da ƙuri'a 10 ne ya kada wani ɗan arewa da ake, to kaga ya nuna mu kamar arewacin Najeriya ba ta haƙuri da wani wanda ba ɗan arewan ba. Ka fahimci wannan?
Na'am, to me ya rage musu?
To ai shi mai sharhi bai cewa gashi, amma dai muna duba illolin
Da zai haifar.
Eh, amma abu biyu ne shi ya fi damun ɗan arewa.
Na'am.
Ƙarin kuɗin mai wanda ya jawo talauci da yunwa. Na biyu inda na ukun su kuma rugujewar naira.
Na'am.
Ita kuma tun zamanin Babangida aka ɗauki wannan aniya ɗin, tun da aka bullo da kasuwancin ko mai galihu.
Eh.
Aka ce ita naira ita za ta shiga kasuwa ta ƙara ƙarfi da kanta. Ko ba gane ba?
Na'am.
Kamar ka ɗauko shago ne, ka ɗauko a yaro ƙarami a gidanka ka ce su yi dambe.
Na'am.
Domin ita nairan ba za ta samu ƙarfi ba tare da muna da abubuwan da mu ma muke fitar da su ba. Ita America kaga tana exporting, tana fitar da kayayyakin ta ko ina.
Na'am.
Kuma nan ma in ka zo za ka, to mu kuma in ka je kayan mu nawa ne za ka gani a can, nawa za ka gani a Ingila, nawa ne za ka gani a ina. To kaga kenan dama wannan wani abu ne da aka tilasta ma shugabannin soja da aka yi jinga da su, in kuka rusa farar hula to fa sai kun mana irin waɗannan abu, su kuma suka yadda.
Na'am.
To kaga ke dawowa da martaban naira zai yi wuya, ba kamar da yadda za ka yi fegin nata ba ne ka ce a kai kayi kaza.
Na'am.
A irin wannan tsarin da muke ciki, kaga kowa ka ɗauko ɗan arewa ba zai iya makaka ba, sai dai ya yaudare ka kawai. Sannan kuma kuɗin mai, dama duk wanda ya nemi takarar nan sai dai ce zai cire tallafi.
Ƙwarai, an yi haka.
To sai kowa kuma sai da ya ce zai kawar da zai kawo tsaro ko?
Zai kawo na ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar nan.
To Buhari shi aka fi so ya kawo, kaga bai kawo ba.
Bai ka An gaza sai abin da ya ƙaru.
Abin ya fi ƙarfinsu. Amma muna godiya ga su sojojin Najeriya da suke iyakacin ƙoƙarinsu. Amma abu ne wanda akwai makirci a cikinsa, makirci kuma na ƙin ƙarawa a cikin wannan al'amari. To saboda haka yanzu dai igiyar mutuncin arewa ɗaya ce kawai, wato tsakaninsu da Yarbawa.
Subhana. Na'am.
Dama ba a taɓa ƙawance ba. Awolowo bai taɓa yadda ya yi ƙawance da mutanen arewa ba. Azikiwe ya yi a madadin ƙabilar Ibo.
Na'am.
Sannan 'yan Niger Delta su ma dama mu ne abokanansu na dindindin.
Na'am, tun tale-tale.
Har ma ake cewa natural allies, ƙwarai da gaske.
Na'am.
To su kuma a zamanin Jonathan kaga muka saba musu. Muka ce a'a, ga namu, aka je aka saba. To yanzu kuma, to amma kuma gashi wanda kaman zai je ake aiki yanzu a jam'iyyar da take mulki tana da jam'iyyu, tana da jihohi wajen 30 ko?
Na'am.
Gwamnoni duk wanda ma bai ciki da yanzu ya ridda ya koma can wajen.
Ƙwarai.
Kaga wannan a siyasa ko ba komai yana da ban tsoro. A kasan mafi yawa layun da kake ga a jikin masu kokawa da 'yan dambe ba wai layun abu nan ba ne, burga ce mafi yawa.
Na'am. Eh.
Kaga ya kimtsa, kaga ko tsammanin ka ko ka buge shi ma ba zai ji ba. To wannan kawai ya isa ya bada tsoro.
Na'am.
Kaga ɗaya? Kuma kasancewa ragaman mulki na hannunsa. Dama kuma idan ka duba da kyau, Yarbawa ba su yi ɗan siyasan da ya ƙware kamar Tinubu ba.
Na'am.
Awolowo ya iya siyasa amma kuma kaifi ɗaya ne. In bai san ka Abdul Fattah zai ce ban san ka. Ka ɗan siyasa ba a san shi da wannan ba. So amma duk da abin da na ce yanzu na ga dukkan alamu kawar da Tinubu zai wuya, to bai kuma kama da kai saranda a cikin sauƙi ba. Ma'ana arewan ba za ta nuna kawai ta saki nan take ba.
Shi ma idan ya ji haka ai zai ya samu abu tubus tubus kenan ko?
Mm, lalle.
Yan siyasa na wani yanki, Peter Obi ya fito shi ma ya yi yawo ko ina kamar yadda ya da. Sannan Atiku kan dama ai gida ne, ya saba.
Ƙwarai da gaske.
La'alla ko idan sai rufe zai iya zuwa a nambar, zai iya zuwa abin nan da sauransu. Sai dai kuma su talakawan ya kamata a demokradiyya da aka yi na shekara 25 su ma ya zamanto sun koyi darussa.
Na'am. To dama tambaya daidai wannan gaban, me zai bambanta zaɓen 2023 da ya gabata da kuma 2027 da yake ƙara karatu?
Yawa, to kafin mu kai ga wannan ya kamata su 'yan arewan su gane wani abu guda.
Na'am.
Yanzu wani abun bakin ciki shine za ga 'yan arewa suna faffasa allo wanda ya ɗauki yake ɗauke da Yawa, Tinubu, a shugaban kasa Tinubu.
shugaban ƙasa.
To mu abin da ake gudu, muna gudun kar wannan ya fantsama ya koma ko ina. In ka ɗana tarko ba ka ɗaga kara. So saboda haka idan ka rusa billboard na Tinubu, ka fasa mota mai ɗauke da hoton Tinubu, to kai ma fa kana da naka, kana da Atiku, shi ma ana iya masa a ƙasan Yarabawa.
hoton Tinubu.
Kako abun ba zai haifar mana da ɗa mai Duk girman arewa, duk yawan masu jefa mata ƙuri'a, ba za ta ci shugaban ƙasa ita kaɗai ba.
ɗa mai ido ba. Bai yiwa.
To kaga dole sai ta je wani. To in ko ka fasa na wani, kai ma in naka ya je can za a fasa nasa.
za a fasa naka.
To wannan kafa foundation ne na rusa demokradiyya daga wajen wa? Daga wajen talaka. To amma tambayanka menene zai bambanta, me zai bambanta zaɓen yanzu ko wanda aka yi na da?
Na'am.
Wanda aka yi na da, wato an yi shi ne a bisa ga lura ko kuma bisa ga sa'idan wani wanda zai tafi. Kuma shi wancan wanda zai tafi din an san ba yakan yi wa wani wanda ba shi ba wani aiki ba. Shine Buhari kenan ko?
Na'am.
Ragama ba ta hannun kowa a lokacin. Kowa ya zo ne ya sa hannu a cikin gora ya ɗauko abin da ke ciki. Ko kuma kowa sa komarsa a cikin kifi ya ɗauko waye da ƙarshe kowa ɗauko, aka zo aka lissafa wane ne nasa ya fi yawa, aka ce wannan shi ya ko kuma wanne ne nasa ya fi girma, kamar festival na Argungu kenan, a sa kowa shiga a cewa a ɗauko wanda ya fi girma. Ko ba gane ba? To amma yanzu fa wanda yake kan mulkin akan maganansa ne, akan idanunsa ne za a yi zaɓen. Ko ba gane ba? Shi ne alhakin a yi zaɓe na adalci ya kamata ya kasance a ta hannunsa. In yanzu zaɓen bai yi ba, za a ce a zamanin Tinubu ba a yi zaɓe mai kyau ba.
Ƙwarai da gaske.
To shi kuma ya san haka. Su kuma masu karɓa su ma sun san haka. Saboda haka wanda yake iya naushi da hannun dama zai iya haɗawa da hannaye biyu gaba ɗaya. Ko ba gane ba? Ya zamanto wato in bugu ya yi bugu, wato na kakan kare.
na ka ake tara.
Ko ba gane? Saboda haka yanzu neman zaɓen, neman cin zaɓe zai fi ba da wahala fiye da da. Atiku zai yawo fiye da yadda ya ada. Sannan kuma mai girma Peter Obi shi ma zai yawo fiye da da, tunda ya san ƙwace goriba ne a hannun kuturu.
na Peter Obi da Sai an dage.
Yawwa, ko ba ma abin nan ba, akwai miyaku, ba ka so ko miyakun ya shafe ka, kaga sai da dabara. To kenan yanzu abin da aka kashe a da sai an ninka shi.
zai ninku.
Ƙoƙarin da aka yi a da sai an ninka shi. Kuma yanzu Tinubu a yadda jihohi suke yanzu, ko bai kai hari, mu ɗauka kamar wasan ƙwallo ne, ko bai kai hari wa shi ya kare gida kawai.
Ya tare gidansa.
Yawwa, in ya tare gida su kuma za su kawo hari ne. Shi kuma kawai in ya tare gida ma ya ci zaɓe.
Ƙwarai da gaske.
Domin in aka ce jam'iyyarsa ta ci jihohi 30 kamar yadda ake yanzu, wani shakka za ka yi?
Babu abin da zai wannan ɗinsa.
Kuma za a gane zaɓen, za a gane wanda ya ci zaɓen kusan wato mai hasashe kashi 70 za a gano bayan an yi zaɓen jihohi.
To akramakallahu, akwai jita-jitan da ake yaɗawa musamman ta arewacin Najeriya, wadda ake ganin cewar ita jam'iyyar APC ta yi kaka gida ne saboda ganin cewar ta maida wato tsarin siyasar ƙasar nan tsarin jam'iyya ɗaya, wanda kuma tsarin jam'iyya ɗin suna hasashe watakila a nasu kallon suna ganin cewar Tinubu da yiwuwar ya nemi zango na uku tunda an maida tsarin sai waye zai fito.
Batun zango na uku babu shi. Amma yanzu abin da ake yi da shi da gwamnonin duka, kowa yana ƙoƙarin ya rayu ne, kowa yana ƙoƙarin kar a gusar da shi. Gwamnan da zai tafi yana ƙoƙarin ya kafa nasa domin kada a masa tonon silili. Kasan mulki in ka ɗanɗana kamar zuma ne. Shi kuma so yake Ya dawo mulkinsa, ya ci gaba da abin nan, ko ba gane ba. Su kuma waɗanda suka ridda daga jam'iyyarsu suka dawo APC, su sun san dalilan da yasa suka haka. Dalilan suna da ɗan dama, amma ba su wuce a cikin yatsun hannu ba. Yawwa, amma kuma dalilan suna da bambanci da wanda zai zo sabo da kuma wanda ya zo zai sauka ma ya koma APC din, to yana so ya miƙa wa nasa ne. Amma fa duk wannan fa yana da magani fa. Ka sa abin da zai yana da magani? Talakawa masu jefa ƙuri'a ɗin, in sun ga dama, duk yadda ka juya ba za su zaɓe ka ba in ba san ka. In kuma kuɗi bai musu tasiri ba, in ba su mai da kuɗi wani abu ba, sun mai da shekara 8 ya fi 5,000 da za a ba su, to kaga sai wanda suka ga dama su zaɓa. To kenan shi yasa na ce maka za a yi zagaye wanda zagayen ma zai fi ma abin nan zagayen ɗan wake.
Na'am. To aka ramakallahu, bari mu karkare da wannan batu na arewacin Najeriya. Ha yanzu ta kasa sanin makomarta a siyasan ƙasa, wataƙila ko wa'annan dalilai da ka lissafo na ƙawance da wasu yankuna wadda ita ce wataƙila ta gagara samun ta goma ko kuma ta gagara samun kanta. Shin akwai wani abin da ya rage mata wadda za ta yi kimar ta ya dawo ta gyara alakanta da sauran waɗanda ta ɓatawa a baya?
To lalle su ba a san su da yafiya ba, ka gane?
Oh, lalle fa.
Kaga yanzu a Ibo, kabilan Ibo, har yanzu suna ganin mu ne da ido bi tarwai, ba su rufe kowane idanu. Amma kuma sai suka ɗauko mutumin Kano. Yanzu Peter Obi ya ɗauko mutumin Kano don ya mara masa baya. Peter Obi yana da cikin 'yan siyasan da ba su yi yawo a arewa ba, ba san arewa ba. Sai ya ɗauko Bakane, kaga sai ya bashi mataimakin shugaban ƙasa. Shi kuma Atiku, in ta tabbata ya ɗauko ne?
Eh, Rotimi Amaechi.
Yawwa, to ta tabbata ya ɗauko. Kaga shi ɗin ma dai Ibon ya ɗauko, amma kuma ɗan Rivers. Domin su Ikwere asalin su Ibo ne. To ga inda maganar take. Har yanzu dai ba a sakan kama Ijo ba. Kuma 'yan riverine area da ke yankin Niger Delta ba su ɗaukan kabilan Ikwere a matsayin ɓangaren su. Kwarai da gaske. Yawwa, su kuma Ibon, su kuma Ikwere ɗin, a ɓangaren zama suna cewa tare suke da su 'yan Niger Delta. Amma turanci ne tsakaninsu. Wani bai jin yaren wani. Bai jin yaren Okirka, bai jin yaren Eleme, bai jin yaren Ogoni. Ka gane? Bai jin yaren Ijo. Amma idan ya je wajen Ibo, ba a musu tafinta tsakani. Lahaza kamar Hausa Sokoto da Hausa Kano ne.
Na lalle ba magana tafinta.
Ko ba gane ba? To yanzu ko da waninsu ya ci zaɓe, misali idan Atiku ya ci zaɓe, to su 'yan Ijo da ƙananan ƙardashin gun kabilun ba su ganin kamar arewa ta saka musu. Domin abin da za su ce, idan da tana so ta saka musu ne, to za a ɗauko ɗaya daga cikinsu, ko da ya ɗauko daga Bayelsa, ko kuma a ɗauko ko jikokinsu aka ɗauko wata kabila a ciki, to ba a sakanka musu ba. Kaga wannan? Sa'an nan shi kuma yanzu Peter Obi idan ya ci, zai ce to shi kenan dai, kuma yanzu kuma sun shiga hannun musoma. Amma shi ko bai da yan uwansa sojoji da za su ji mulki. Kuma ya manta, kuma har yanzu Ibon sun manta cewa sojojinsu ne, 'yan kabilarsu ne suka fara gusar da demokuraɗiyya, ma'ana juyin mulki na farko kenan.
To a ɓangaren can sojoji su ma akwai nasu.
Ya, ƙwarai da gaske. To yanzu damuwan ko an yi ɗin, kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba.
To me ya rage wa arewa?
Wal ta duba dai inda dai mutuncinta yake. In ba za ka iya ƙwace mulki a hannun mutum ba, to kakan je ka zauna da shi. Ga abin da nake so ka yi mini, ga abin da nake so ka yi mini, ga abin da nake so ka mini. Sai a rubuta. Ko ba gane ba?
Na gane ƙwarai da gaske.
Dama abu biyu ne, a ko dai zan iya zaɓen ka ko kuma ai shi sa minority suke surviving. Duk shekarun da arewa suka yi suna mulki, kaga ba an fara da Tafawa Balewa ba?
Na'am.
To da aka zo mulkin soja wa aka yi ga wani shekara 9. A duk lokacin akwai Abin hanyoyi masu tagwayen kamanni. Kaga akwai a daga Lagos zuwa Ibadan, akwai daga Lagos zuwa Abeokuta, har aka samu daga Lagos zuwa Enugu da sauransu. Kafin Babangida ya hau, aka zo Murtala bai yi tsawon kwana ba, aka zo Obasanjo, Shagarin ma ya zo. Duk faɗin arewa ba mu da express, ba mu da dual carriageway, sai dai nan ne kawai. Wannan ta hanyar Kubo waɗannan ita ce kawai.
Na tsakiyar.
Alhali can kuma duka. Kuna so da mu ci gaba, ku ci gaba da mulki, to kar mu tada muku fitina, ga abin da muke so. A wani lokaci opposition ya fi samun abin kirki, amma a wajen Hausa Fulani. Don shi Bahaushe ba Fulata ne, Bahaushe to ko yana da mata in sun kai huɗu, wacce ta ba shi wahala ita tafi samun abu a wajensa. To amma su kuma can ba haka ba ne. To shi kuma ya Bayarabe yake? Shi Bayarabe dan uwan Babarbare ne.
To, dangin juna ne.
Yawo, a dangi ne, dan wa da dan kani suke da bare bare. So saboda haka su ma sun san haka, shi yasa kaga duk lokacin da Bayarabe ya samu shugabancin kasa, aka ce ya ɗauko daga arewa, sai ya daukowa Babarbare yake daukowa.
Babarbare.
Haka Awolowo yayi. Ga wanda bai sani yau, Awolowo ya ɗauki Alhaji Muhammadu Kura Makaman Mai Sau. Daga jin Kura ko ka san Babarbare ne. Duk da mutum Bauchi ne, Fulata Borno ne. To shi kuma wancan Abiola ya ɗauko Baba Gana Kingibe ko?
Baba Gana Kingibe.
To shi kuma wannan ga wanda ya ɗauko. To a Niger Delta, ƙabilun da suka fi yawa wanda kamar suke da dan fada a ji su ne kabilar Ijo.
Su suke
Su kuma Ijo, ga wani tarihi mai nisa, su kuma dangin Fulani ne, su ma ba sa gafartawa. Su ma Yarba, idan ka duba littafin Samuel Ajayi Crowther, ya ce ba su gafartawa. To kuma kaga yan wa da yan kani ne ta fuskacin Lamarodo. To dai yanzu arewa dai ta duba ta natsu, tunanin ta fi ƙarfin a'a muna shan wahala muna a'a, ko wanda ya ba da mulkin shi ma a zamaninsa an sha wahala. Kuma da ya kai har yanzu ma ana shan wahala, ba abin da zai gyaru a wajen shi.
Ƙwarai da gaske.
Amma kuma ba mu ce kar wani dan siyasa zai tallata hajansa ba. Wani zai zo ya ce ba a yi komi ba, ba za a yi komi ba, ko ba gane ba, ba a yi komi ba kuma ba za mu ga komi ba, domin siyasa kuɗi za ka kashe, ba za kuma ka zuba jarinka kai da kanka ka ga baka ci riba ba.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka musamman maganganun 'yan siyasa ko musan menene reality, musan me abin da zai, amma dai ka sani wani lokaci da a ce babu kai to gara da kai.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ƙoƙarin raba kan arewa ɗin nan, a ce waɗansu Middle Belt ne har su fito suna cewa su ba 'yan arewa ba ne, sai in sun ga al'amura sun lalace, to kar mu ba da ƙofa haka ta faru. Kuma mu yi tunanin mu ya wuce zaɓen da za a yi nan gaba. Ya kai inda Tinubu zai shekara 4 nan gaba, inda a ce zai koma zai shekara 4, to wane ne muke so kuma ya gaji Tinubu?
Shi ne abin da ya kamata mutane
Kwarai da gaske, North East ne, North West ne, ko kuma North Central. Kuma yanzu idan ya ce maka zai kawo wani daban, duk wanda ya ce zai kawo ta yi daidai, tunda yake ai an zaɓi Muslim Muslim ticket.
Kwarai da gaske. To wannan haka yake. A karan kallawa za mu dan je mu numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin zai daura. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu a yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji yadda muka tattauna batutuwa tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda ke shugaban kamfanin jiran ta Dillaliya ne, kuma masani akan tarihi, kuma malami a ɓangaren addinin Islama, mai shiri da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Tare da fatan muna ilmantuwa da waɗannan tattaunawa. Za mu je hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo za mu ɗaura ɗaya biyu gami da tsallakawa ƙasashen ƙetare, mu je mu leƙa Gabas ta Tsakiya, mu kalli menene sulhu nan ya kunsa da kuma abubuwan da ake hasashe za su iya biyo baya. Kada ku nisa da akwatin talabijin ɗin ku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna bai da mutum farkon shirin, kun da yadda tattauna take kasance tare da Malam Muhammad Ibrahim Gama. Akar makallawa, barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, kafin tsallaka ƙasashen ƙetare, mu kalli wani dambaruwa da yake faruwa a tsakanin su 'yan arewacin Najeriya, musamman ma a siyasance da kuma yanda wasu suke yin kallo. Bari mu fara ba da misali da batun maganar Malam Nasiru El Rufa'i Da batun wato mai baiwa shugaban ƙasa shawara su malam, wato Malam Nuhu Ribadu, wanda tun farkon gwamnatin nan ana ganin cewar kamar su Malam Nuhu Ribadu su suka taka rawar gani na rashin zuwan shi wato Malam Nasiru El-Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna, zuwa cikin gwamnatin nan ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda ma balma akwai labaran da ake nuna cewar ma kamar Malam Nuhu Ribadu yana ɗaya daga cikin wanda suka taka rawar ganin yadda shi Malam Nasiru El-Rufai yake ta gillafiri zuwa kotu da ma ɗaure shi da ake gani. Shin ku ne kuka gajiya kun ga gashi nan kuma ta dama da ku kuma kuke hango abubuwan da suke ta faruwa a siyasance?
To ga duka alamun dai, wato kasan in kana shugabanci dole za ka sha, za a zarge ka akan abubuwa masu daman gaske.
Da soka.
Na farko, a shi shugaban kasa Tinubu, Bola Ahmed Tinubu, shi ne ya san dalilin da ya sa ya ajiye Nasiru a gefe.
Na'am.
Haka kuma ba za a ɗauka cewa a matsayinsa na shugaban ƙasa mai wuƙa da nama wani na iya hana shi wani abu ba. Kuma shi yana samun report kowane rana.
Na'am.
A lokacin da yake so ya cire tallafin mai, bai shawarci kowa ba. Kaga akan podium ɗin da ake rantsar da shi ya tabbatar da wannan magana. Yau mutum zai zama abokinka, gobe kuma ku ɓata. Wannan shine abin da a gani a wajen ma Nasiru da kuma Nuhu Ribadu.
Na'am.
Ribadu ma'aikacin security ne, ɗan sanda ne, kuma ya san yana jawo bakin salin zami, ba kasafai yake magana da 'yan jaridu ba. Kuma wannan duk ɗabi'unsu ne wanda ba za ka abubuwan da ka sani abubuwa ne masu wayanda ba a cika son yawa jama'a su fito.
Nauyin gaske.
Amma kaga shi Nasiru
Ɗan siyasa ne.
Shi yakan fito ya yi magana, ya faɗi duk abin da ya ga dama. Ya yi ta irin waɗannan zargi, ya yi ta irin waɗannan maganganu, kuma an san an ji ya yi.
Na'am.
Waɗansu su yarda da shi, waɗansu kuma su ƙi yarda da shi. Amma dai wani abu shine, wato duk wanda za a naɗa minista ko a kawo shi kusa a gwamnati, to akan duba rekod nasa a da. Wakilla wani abu ne kawai zai iya hanawa shi, kuma shugaba zai iya ɗaukan decision, amma kuma bugun da zarge-zargen duk ya koma hannunsa, ya koma wajen waɗansu daban wanda ba shi ba. Domin in kai amfani da karin maganar da ake cewa ba a mugun sarki Mugun mafadi.
Sai mugun mafadi.
To amma ganin Malam Nuhu Ribadu a wajen taziyan
Mahaifiyar shi.
Mahaifiyan Nasiru Ma Nasiru El-Rufai, ya nuna maka yadda ake ganin ba haka al'amarin yake ba.
El-Rufai.
Kuma wato da a ce Nasiru El-Rufa'i bai yi maganganun da ya yi ba na cewa yana tafin, suna tafin wayan Nuhu ba, to ina ga maybe da abun bai kazance Kuma ko da yanzu ai ba da Nuhu Ribadu za su yi shari'a ba.
Bai kai bai tsamari haka ba. Da gwamnatin jihar Kaduna ne.
A da gwamnatin tarayya akan tatsan rahoto.
Na'am.
Tunda shi Nuhu alami ne na shugaban, shi ne mai ba shugaban ƙasa shawara. Wanda a ƙa'ida ko shugaban 'yan sanda ba zai ɗauki rahoton sai kai tsaye ba, sai ya biyo ta ofishinsa. To kaga kenan za ka iya misalta abin da Babangida ya faɗa, ya ce wanda ya masa babban kawa abokin ango shine Batsa, mai jana Batsa. Kuma sai ga Batsa nan a cikin waɗanda za su masa juyin mulki. Alhali akwai doka da ta ce duk wanda aka kama da juyin mulki to kashe shi za a yi da nufin juyin mulki, in bai ci nasara ba kisa ne. An ce Babangidan ya ce yana daga cikin abubuwan da ya tada masa hankali, ga abokinsa za kuma a kashe shi domin zai masa juyin mulki, shi ko ba zai iya cetonsa ba. Ya ce ma musamman abin da ya fi tada masa hankali da aka Batsa ba an ɗaure shi za a kashe shi, da ya ciro agogonsa ya ce a ba matarsa, ya ce hankalinsa ya ƙara tashi, an ba da zai cece shi. To ga dukkan alamun ganin Nuhu a wajen yi wa Nasiru taziya ya nuna dai har yanzu ba dukkan igiya ba ne ta dangantaka ta tsinke tsakaninsu ba. To amma shi kuma ya azarbaɓiya, ya faɗi abin da tabbas gwamnati ba za ta ƙyale cikin sauƙi ba, don in ta sake shi nan gaba wani kuma ya sake faɗa fa ya za ka yi da shi. Saboda haka abu ne wanda yake yana da wuyan tabbatarwa. Kuma dai ganin cewa Nuhu ya je wajen ya kai masa ziyara, ya kuma zauna, ya kuma mai taziya, to ya nuna gaskiya abu ne ya fi ƙarfin Malam Nuhu Ribadu.
Na'am. To baya ga wannan, mu tsallaka ƙasashen ƙetare, mu je mu kalli a yau Litinin a aka jiya Lahadi aka kwana da cewar a yau aka waye gari na cewar za an yi sulhu tsakanin ƙasar ita Amurka da Iran da kuma wato a Isra'ila da dai wasu ƙasa, musamman irin na Lebanon, wanda an ga irin abubuwan da daftarin da aka kawo bayan kai ruwa rana da aka yi da kuma irin barazanar da shi shugaban ƙasar Amurka ya yi dangane da wannan zaman sulhu da kuma yarjejeniya da dai makamantansu.
Na san ka bibiya abin nan kuma kana kan bibiya wasu abubuwan ma kan idon ku yadda ke ta faruwa, kuna ta rubuce-rubuce da dai makamantansu. Shin menene ra'ayinka game da wannan sulhun? Shin zai iya haifar da ɗa mai ido a nan gaba?
Wato zai iya haifar da ɗa mai idanu, sai dai kuma akwai ribar da aka ci, akwai kuma asaran da aka samu.
Na'am.
Na farko Amerika ta shiga wannan yaƙin domin saboda taimakawa Isra'ila. To kuma taimakon bai samu ba. Duk da Sayyid Khamenei ya yi shahada a cikin wannan, amma jininsa ya tambatsa, ya kwarara, ya ba Iran abubuwa masu daman gaske. Ya yanzu da Amerika ta sussuka ta gaba tsaba, shine aka je aka yi zaman sulhu. Amerika bata cika zaman sulhu da ƙasashe ba, da ƙasa ba sai ta sha wahala. Wannan shine karo na biyu da Amerika ta je yaƙi. Dama waɗanda suka santa sun ce in ta je yaƙi ita kaɗai ba ta cin nasara. Kaga yadda ta yi da Vietnam, duk da ƙarancin Vietnam kenan, ko ba gane ba.
Na'am.
To yanzu ta sussuka ta ga ba tsaba, kuma Iran ta bullo mata ta hanyoyi da yawa. Ta ga cewa amfani da makamai a zo a yi ta cilla makamai, sai Iran ta duba kuma akwai inda ɓangaren tattalin arziki da zai shafi duniya baki ɗaya. Sannan sai aka je aka tsare wannan. To ganin haka ya yi kurari ya faɗi wancan, sai zai da ya zamanto cewa in dai da ana ba da Nobel na shugaban da ya fi kowa ƙarya, to da shi za a ba a bana da Disamba ta kama, da shi ya kamata a ba. Ya faɗi wannan yau, ya faɗi wancan gobe, ya yi duk kurarin da zai yi ya gaza. Ita kuma Isra'ila, ita kuma dama Iran kamar ta san wannan zai faru, ta je ta saka barikokinta ba na 'yan ƙasanta ba, na wa'annan ta zo ta sa Hezbollah. Kaga ta zo ta sa Hezbollah, ta zo ta sa a 'yan Yaman.
Lebanon. Na'am.
Ko ina. Yanzu kuma ma ana daidai da ana gab da samun ƙungiya mai ƙarfi a Syria, duk da Syria ta faɗi tana hannunsu, amma ba za su kawar. Kaga an yi wa ita Isra'ilan ƙawanya. Kuma hatta a Babul Mandab ma kaga akwai magana su Yamanawa a kai.
Na'am.
To kenan da Amerika ta gaba yanda za a yi yanzu shine aka zo a zaman teburin sulhu. To wanda baya so a yi zaman sulhun nan shine Netanyahu. Kuma wannan abu daga dukkan alamu zai tafi da kujerar Netanyahu.
To me dalilin da yasa baya so?
Domin in dai ana zaman lafiya to za a bincike shi. Na farko dai sunansa yana kotun duniya. Na biyu kuma ana zarginsa da cin hanci da rashawa a nan. Da zaran ya sauka mulki, kamar abin da duk ya sa da su shugabannin Paris, Olmert da sauransu, dai da ya same shi.
Na'am, a ƙasar tasa.
To wannan zai zama sanadiyan faduwan Likud Party. Kuma yanzu akan ɗaga zaɓe ne ko ana ɗagawa don saboda ana cikin yaƙi.
Na'am.
Sa'an nan kuma yanzu a Amerika ɗin waɗanda da can ba su san sirrin da ke cikin kwasan dukiyansu a kai, wato rashin tagomashin, yanzu duk sun gane. Yanzu zamanin social media ne, yanzu har a majalisar Amerika mutum yakan fito ya ce kuɗin mu fa namu ne ba na Isra'ila ba.
Na'am.
Kuma ka tuna ba inda Yahudu suka fi yawa a duk faɗin Amerika kamar New York.
Na'am.
Amma sai ga an zaɓi mayor musulmi kuma ɗan Shi'a wanda ya ƙi tafiya Isra'ila. Da can ba a duk wanda yake neman mayor sai ya tafi Isra'ila, ya je ya saka ƙoƙon nan nasu na wanda wayan suke cewa ƙoƙon mugunta, ya je jikin katangar nan ya yi muimui da baki. Amma wannan ya ce ni zan yi wa 'yan New York aiki ne, ba zan je Isra'ila ba.
Na'am.
Kuma kaga ya ci zaɓe. To kenan wannan abin da zai gudana shine abin da duniya za ta girba. Na farko an tozarta Amerika, an nuna wannan super power ɗin da ake bigi bagiro ne kawai. Sannan Iran shekarun da ta kwashe tana fama da takunkumin karya tattalin arziki, yanzu dole dole uwar kanwan naki dole a ɗaga wannan abu. Sannan kuma ta samu ashe ga biliyoyin daloli suna kwance a Hormuz, wanda yanzu duk jirgin da zai bi sai ya biya dala miliyan 2. Wato dalan ba a dala ba, amma a kuɗin China. Kaga nan ma wani abu da ya shafi kare tattalin arzikin ƙasar Amurka.
Na'am.
To kenan yanzu za a ɗage takunkumi, sannan kuma kuɗaɗen cikin sharaɗin kuɗaɗen su da aka riƙe tun 79 yanzu a maido musu da su.
Na'am.
Kaga kenan yanzu inda za ka koma Iran nan gaba, nan da shekara 5 ko 6, za ga level na ci gaba mai yawan gaske. A zamanin da ake musu takunkumin kare tattalin arziki ma mai yana naira 300 ne lita guda.
Na'am.
Yawwa, wanda kaga mu ba a sa mana takunkumin kare tattalin arziki, amma ga 1,000 da wani abu.
Ƙwarai da gaske.
To nan gaba za ka ga ci gaba a ƙasan, kuma asirin Amurka ya tonu, kuma ƙasashen duniya yanzu za su rena ta.
Musamman China, musamman Russia, musamman waɗansu ƙasashe wayanda suke gefe. Kuma na biyu, na uku kuma, jam'iyyar Trump za ta faɗi. Shi ba zai koma zaɓe na biyu ba, ba zai, tun da karansa na ƙarshe kai. To amma yanzu tun da ana gani kama a cikin Delta Forces, wa'annan sojoji ɗin nan wa'anda ake tutiya, Amerika ke tutiya da su, akwai wa'anda Iran ta kama. Yanzu ta yi limbo, ta yi shiru, ta ƙyale. Za su yi irin wannan yarjejeniya da suka yi aka kada jam'iyyan shugaban Amerika na wancan lokaci, a Jimmy Carter. Shi yasa ya karan farko, karo na biyu bai tafi ba. Aka da ya tura jiragen sama su je su ɗauko mutane wayanda aka kama a embassy, aka yi negotiation, aka hana su, kamar wani dabara na yaƙi. To wannan shi ya kada gwamnatinsa, bai yi tam na biyu ba.
Shi Jimmy Carter.
Shi Jimmy Carter. Sai Reagan ya zo. Duk da haukar Reagan, kaza kaza kaza, sai dai surutu kai, bai kai Iran hari bisa wannan yarjejeniya. Kamar yadda aka yi da Hezbollah da Faransa, lokacin da Hezbollah suka kama wani mai kuɗi a Faransa mai ƙarfin faɗa a ji. To lokacin a jam'iyyar su Mitterrand tana mulki, sai suka ce to kar ku sake shi, mu za mu muku abu kaza, za mu muku abu kaza. Hezbollah ta ce to ɗaya, muna so a ba mu lasisi da kuma tasha wanda za mu yi tasha duk duniya ana kallon mu. Shine suka yi tasha ana ce mata Almanar. Daidai take da su Hezbollah da sauransu, dan dai ba ta yi da Turanci ne, ko ba gane ba. Kuma duk rigiman nan har yau wani irrevocable bond aka bar masu wannan abu. To kaga yanzu jam'iyyar Trump ya yi wa jam'iyyarsa asara. Trump ya jawo wa Amerika samun rukushi a duniya. Ƙaryar da take na cewa ita super power ne, tana ta danne kowa, ta fi ƙarfin kowa, sai abin da ta ce. Yanzu an gano inda za a taɓa mata, hankalin ta tashi. Saboda haka kuma wannan yarjejeniya, idan Trump ƙarshen ta sai dai ya zaɓi, ko ya zaɓi yarjejeniyar nan ko kuma ya zaɓi Netanyahu. To tunda Netanyahu akwai mai gurbinsa, to Netanyahu ba da jimawa ba za mu ga ya faɗi. Domin idan ba ana yaƙi ba, Netanyahu ko da an ƙyale shi, a 'yan ƙasan za su gusar da jam'iyyarsa.
Wani darasi duniya za ta koya daga wannan abin da ya faru, kasancewar Iran ta tsaya kai da fata da kuma samun haɗin kan 'yan ƙasarta na wajen kare martabar ƙasar da kuma ƙimarta? Wani irin darasi, musamman irin ƙasashen Dubai da kuma su Qatar, su Oman, su Indonesia, su Pakistan, irin su Saudiya, wadda suke duka waɗannan da wuri ne wadda aka san cewar suna ana tare, daga baya kuma aka ja layi?
Na farko, jajircewan 'yan ƙasa, kuma su samu gwadabe da suka sani. Wato 'yan ƙasan sun kafa, sun yi juyin juya hali, kuma sun tsaya a kansa. Kuma duk abin da suke na gida ne, ka gane, kuma sun sa san ƙasarsu 100%. Saboda haka ba ma ce ma kashi 99 ba ne, 100%. Ba mu ce babu 'yan ɓata gari ba, amma 'yan ɓata garin yanzu ai an gama ma da su gaba. To sa'an nan kuma samun shugabanni na gari masu riƙe amana. Sai Khamenei, an ce lokacin da aka tashi kwashe kayansa, an ce 'yar kurkura bata cika ba a wajen kwashe kayansa.
Allah sarki.
'Yar kurkura bata cika ba. Kuma yana da 'ya'ya samari zara-zara guda huɗu waɗanda yake maluma ne. Har wannan shine ɗansa na biyu a cikin 'ya'ya maza. Amma kai matsayin Ayatollah. To amma dukkansu suna gidan haya ne. Matarsa ma da ake cewa an kashe ta ko ba a kashe ta ko abu nan, an tambayi Professor Marandi, ya ce ai in ka kasa mutum kashi 100 na Iran, to kashi 10 ne tayu suka santa. Amma kashi 90 ba su ma san hotonta ba.
Allah sarki.
An taba ji ta je asibiti wata ran ta zama a layi, ya sai da ta je likita ya ce, ke meye sunan ki, kaza kaza kaza. Daga nan sai ya gane matar Sayyid Khamenei ne. Da ya gane, an ce daga ran nan ta daina zuwa wannan asibiti din. To kaga shugabanni adilai ake nema. Mutumin da in ya nuna rigunan rigar za ga akwai inda ta ci. Shi ma wannan ɗin shugaban yanzu akwai lokacin da ya je ko masallaci ko wani ya riƙe takalmansa. In ka ga takalma Malam Abdul ba kai ba za ka sa su ba.
Allah sarki.
To kaga in aka samu shugabanni masu adalci, yana da sauƙi talakawa su bi su. Su bi su duk inda suka dosa. To kaga ƙasashen mu, ƙasashen duniya ya kamata su zage damtse wajen samun shugabanni adalai. To kaga in an yi haka, to taba shugaba taba talakawa ne, taba talakawa taba shugaba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma sannan ya kamata jama'a su so ƙasarsu, su so ta, kuma su yi tanadi Ba sai ranar da za a tafi za a je a fafe hidima kuma a ce za a sa ruwa a ciki ko ba a so a sha ruwa mai ɗaci ba. Tun da Iran ta fara, tun wannan lokacin ta ce to ya kamata ta yi tanadin makamai, kuma ta yi tanadin makamai. An tambayi wani ministan su, me yasa ba ku da jiragen sama? Ce a'a, jiragen sama su Amerika sun shekara da shekaru suna yi, kafin mu kamo su shine muka koma missiles. Yanzu missiles da irin suke da shi, Amerika ba ta da shi, sai dai yanzu ta fara yi. So saboda haka adalci, san ƙasa, samun shugabanni adalai masu riƙe wa talakawa amana. E, ƙwarai da gaske.
Na'am, to a bari ka dawo su kuma Afirka, menene nasu da za su iya koyo daga wannan ko darasi, musamman irin ƙasashen Najeriya da sauran wasu manyan ƙasashen Afirka?
Kaga na farko abin da babu shi shine tsananin adalci mai shugabanni, sannan kuma talakawa su san inda suka dosa. Kaga a san a yi karatu, a san me ake so a yi. Kaga yanzu Iran duk wani gida akwai professor, akwai PhD holder. Sun ɗaukan ma kansu kafin ma ka kira kanka mai ilimi to sai ka kai PhD first. Ba fa a cikin jami'a ba, a gida. Da ƙwarai da gaske. Yanzu wayanda suka tafi can kwanakin ba Pakistan su yi negotiation ɗin nan, su je su rattaba abu nan wanda ya lalace ɗin nan, dukkan su PhD holders ne. Shugaban Iran PhD holder ne, kuma doktan zuciya ne. A yanzu haka yana shiga asibiti. Dukkan su doktor doktor ne, PhD holders ne. Su kuma in can sai aka tara ba haka abin yake ba. So kaga na farko ilimi. Na biyu kuma ilimin shi zai baka direction inda za ka yi.
Ƙwarai da gaske.
Idan muka yi wannan shi zai ƙara taimakawa ƙasar, ba sai mun jira wani ya zo ya taimake mu ba. To kuma abin da Amerika a Afirka za su yi yanzu, su gane cewa fa idan ba su gyara gidansu ba mai gyara musu.
Ƙwarai da gaske.
Talakawan sun shugabannin nawa suke? Muna da sanatoci nawa ne? Muna da sanatoci 109 ko? Muna yan majalisa 300 da wani abu, ko ba gane ba?
Na'am, ƙwarai.
To in ka cire, an ce yawan mu ya kai miliyan 200 ko? To su nawa ne? Ko 1% ba su kai ba. To kaga sai talakawan sun ƙara ƙoƙari sun gyaru.
Lallai dai kam.
In ka waye gari, mai kai wa ƙasarka? Me za ka amfani ƙasarka da ita? Ɗanka kuma wani gwadabe za ka sa shi da zai amfani ƙasar nan gaba? Shin malamin makaranta zai zama, duk da akwai talauci a cikin malantar makaranta, ƙere-ƙere zai yi, injiniya za ka maida shi, menene, duk abin da za ka maida shi. Kuma ba rana ɗaya ke wani, ka duba fa shekara 45 kacal aka yi revolution ɗin nan, amma da aka sassaka waɗansu abubuwa haka, duk abin da suke yi sukan yi planning. A lokacin da ake cewa to ya kamata mata su duba mata a asibiti, maza su duba maza, sai aka ce a yanzu ba zai yi ba. Sai da aka yi budget na shekara kaman 10 aka daidaita wannan abun. Za a ce ok, to in haka ne yanzu mata ya kamata su zama doktoci miliyan kaza. Ko ba gane ba? Na aka samu kuma sannan aka zo aka wannan.
Su zama isassun da za su iya
Saboda haka yanzu ko da 'yan Najeriya nan yanzu inda sun gane yadda Iran ta ci gaba da arhan a asibitoci, wala da ba za su je wasu ƙasashen ba. Don wani abin da ake yin ake surgery a America dala 50,000, to in ka je Iran za ka same shi a dala ƙasa da dala 20,000. E, ƙwarai da gaske. To amma yanzu kamar arewaci da za a ga suna gudu su je can, har ma su je wasu ƙasashen da za ana cire musu koda, ana cire musu menene, wallahi da sun karya garin zuwa can da za a ga suna Safa da Marwa suna tafiya can.
To a ƙarshe, a kasancewar lokaci ta hararo mu, menene kiranka ga 'yan Najeriya, musamman don ganin cewar an haɗu ka an haɗa kai an tunkari matsalolin da suke wato fuskanto ƙasar nan?
A fidda kabilanci wajen zaɓe, a zaɓe ko duk wanda ya fito yana neman ƙuri'a ɗan Najeriya ne. Saboda haka a fidda daga ina ya fito, daga ina shi wane ne, shi wane ne.
Cancanta kenan.
Cancanta, in wanda za su fito suna da yawa, wanda suke fitowa suna da yawa, to kai kuma ka zaɓi wanda hankalinka ya kwanta maka da shi.
Na'am. To a ƙarshe, a wannan ƙungiya da take wayar da kan mutane, ina a kwana dangane da wasu?
Abin da muke yi kenan yanzu. Muna ƙoƙari yanzu mu ce wa jama'a ga inda za a dosa. Mu zaɓi abin da ba zai zama illa gare mu ba, tunda mu ƙungiya ce ta arewa. Abin da ba zai zama mana illa ba. Abin da ba za mu zo mu yi da na sani ba. Ba za mu rufe idanu mu yi abin da zai cutatar da mu a nan gaba ba. Abin da zai cutar da kai na shekara 2, to gara shi da wanda zai cutar da kai nan da shekara 10.
Mu kalli jihar ka ta Bauchi, a jam'iyyar APC ta dawo da shi tsohon gwamna, wato Barista MA Abubakar. Shin menene ra'ayinka akan siyasar jihar Bauchi?
Dabara ne na na mulki.
cin zaɓe,
Dabara ne na kaza. Kaga idan yanzu yankin Katagum inda na fito sun yi shekara tun zamanin ta tare Ali ba su taɓa yin gwamna ba, sai dai mataimakin gwamna. Ka fahimta?
Amma da can su suka fara yi, duk da muna tare da Gombe a lokacin muna tare da ku. To yanzu an yi gwamnoni da yawa ba a yi daga wannan wani. To yanzu idan aka ce maka an ɗauko wani wanda zai zo sabo, to fa sai an rasa, sai yankin Katagum, Northern Bauchi kenan, sun rasa gwamna na shekara 8 nan gaba. To shi kuma wannan ya yi shekaransa nawa?
Shekara 4 a baya.
Shekara 4 a baya. Yanzu in ya zo shekara nawa ya rage?
4 zai yi.
To kaga kenan yan Katagum za su samu sauƙin shiga fadar shugaban, fadar gwamnan Bauchi.
Na'am, to dabaru ne na mulki kenan.
Kwarai, dabaru ne kawai na siyasa.
Na'am, to wannan haka yake. Ina ganin za mu wannan sai da ban sani ba akwai wani sako da kake so ka isar kafin mu karkare.
Babu wani waje, mu zama 'yan ƙasa na gari kawai, kuma mu taimaka ƙasar ta gudana, ta ci gaba da gudana a bisa tafarki na soyayya da juna kawai.
To wannan haka yake, muna godiya. Za mu dasa aya a nan alabashi da mun samu wani lokacin kuma ma gayyato ka a wani ta wato tattauna insha Allah. Masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na wannan gida ta Kaftan TV Hausa da dukkanin abokan aiki suka taya shirin ya zo muku, sunana Abdul Fattah da na shirya na kuma jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jiran ta Dillaliya kuma shugaban ƙungiyar wayar da kan 'yan Najeriya dangane da zaɓe na gari. Hakanan kuma malami ne na addinin Islama, masani kuma akan tarihi, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Tare da fatan za ku ci da kasancewa da akwatin talabijin ɗinku akan tashar ta Kaftan TV Hausa. Nake wani fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.